Ba wai bane mai gida, sai yadda ka ce.
Ka ce yana nan gurin?
A nan gurin, a nan gurin na ganshi mai gida, a nan gurin na ganshi.
Babu komai. Yanzu ya bar nan gurin. Yanzu nan ya bar nan gurin. Boss, yanzu ya bar nan gurin. Yanzu ya bar nan gurin. Yanzu ya bar nan gurin. Uban tafiya. Wani malami ne fi kowane malami iya malinta?
Ai ba malamin da ya fi kowa iya malanta in ba uwa da uba mai gida.
Haka yake wallahi.
Wa ko?
Uwa, uwa.
Uwa. Duk bala'insa da masifarsa, kafin ya san je bi uwarsa sai da muka bi iyayenmu.
Haka yake.
Na bi uwata, na bi ubana, na bi malamina. Farkon farko ba wanda na fara bi sai Allah subhanahu wata'ala. Sannan na bi manzon Allah, sannan yaran nan dan uwarsa a ce wai shine zai ringa amfani da sunana yana aikata min sammatsi, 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 ni ne sammatsi. Duk inda ka shiga wa rabbul ka'aba sai na binciko ka, yau za ka yi bacci.
Ƙarya yake dan me ya gamas.
Wuce mai gida. Wallahi sai mun ci uwarsa.
Wallahi sai mun ci uwarsa. Wai mai sammatsi. Ta dan me ya ga mai ƙarya yake wallahi.
Kai, ɗan gaske, watan ka san wani abu ne? Kusan awa ɗaya kenan muna jiran amaryar mai gida, amma har yanzu bata ƙaraso ba. Kuma na san cewa yana can bakin ruwan nan yanzu yana zaune yana jiran amaryarsa. Amma kai koya ka gani ne?
Haka ne maganar ka jajaye. Ni ma abin ya bani mamaki, saboda kusan awa ɗaya ta agogo kenan muna jiran Humaira ta dira nan gurin, amma har yanzu Humaira bata iso nan gurin ba. Gaskiya ina ganin ku jajaye akwai abin da yake faruwa da Humaira, shi yasa nake ganin har yanzu bata iso.
Gaskiya ni kaina abin yana bani mamaki. Saboda Humera bata taɓa kai wannan lokacin ba bata zo ba. A tunanina akwai ɗan wani abu da yake faruwa, amma Allah ka sa lafiya.
Action.
Haka ne fa, kuma ka san cewa fa ni fa yanda ka gani nan ban san wani abin da zai bata mu mai gida rai, saboda fa farin cikinsa farin ciki na ne. Idan hankalinsa ya tashi ransa ya ɓaci, kai ka san cewa ba zan ji daɗi ba.
Jajaye.
Ka gama lafiya, mai gida.
Ni fa sai yanzu hankali na ya kwanta. Saboda gaba ɗaya ina bakin rafi, ina hutawa, amma hankali na yana gurin ku. Duk tunani na Humaira ta zo nan gurin, wani abu ya faru da ku. Na ce kai, bari dai mu taso mu zo mu ga me yake faruwa. Amma yanzu hankali na ya kwanta. Na tabbatar wannan baban nata shi ya hana ta zuwa. Saboda wannan mutumin mun fa baccin tunanin mahaifin Humaira ne ko, billahi lazi tuntun da na karya mai wuya. Ni ina masauri na yadda moka ta a can ya a wani moka nan eh.
A wuce haka gida, wuce.
Ya ja sai ka sha. Ya
Ka san cewa fa ni fa nan da ka gani nan, duk wani abin da zai bata ma rai ni fa ba san shi nake. Gida, zauna mana.
Allah ya kare, Allah ya kare, Allah ya kare.
Sha.
To ai jami'i za ka yi, jajaye. Duk abin da zai bata mai dukan mu ba ma so. Shine lissafi.
Angon Umaira da Umaira kanta ba.
Kyakkyawar mace.
Ba da kanka a sare.
Santaleliyar mace, doguwar mace.
Ka gaba na.
Kai da rabbana.
Kai babba ne wallahi. Kai duk mai kallon wani a banza.
Alhaji Rabiu.
Na'am, Alhaji Aboki.
Maganar da na faɗa maka dangane da ‘'yar ‘yarka Humaira, ko in ce ‘'yar mu Humaira, da gaske nake, ina neman ta a matsayin matata ta sunna. Ina son mu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina neman goyon bayan ka a matsayin ka na amini na, ɗan uwana, kuma a matsayin ka na mahaifinta. Kuma na san cewa ban yi da na sani wannan zaɓin da ne ba.
Alhaji Aboki.
Ina sauraron ka.
Wai daman kana nufin zancen da kake yi da gaske kake yi?
Kwarai da gaske, da gaske nake.
Alhaji Aboki.
Ina sauraron ka.
Abin da nake so da kai, ina so ka tsaya ka saurare ni da kunnen basira. Kar fa ka manta, akwai alkawari na aure a tsakanin Humaira da Usman. Sannan kar ka manta, iyayen Usman babu abin da suke buri su ga wannan rana ta tabbata. Haka zalika shi ma Usman babu abin da yake buri ya ga wannan rana ta tabbata. Da mahaifiyar wannan yarinya da kai, babu yadda ba mu yi ba don ganin cewa mun shawo kan wannan yarinya ta yarda ta amince da soyayyar Usman domin a ɗaura mata aure.
Alhaji Rabiu.
Na'am, Alhaji Aboki.
Kada ka manta tsakani da kai akwai sadaukarwa fa. Abokantakan tsawon fiye da shekara 30 da wani abu. A ce ba za ka iya.